الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Lahadi, 7 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1445, daidai da 17 ga watan Mac shekara ta 2024. Wannan ne tafsirinmu na 28 a cikin tafsirin ayoyin Suratu Zumar. Idan yan ba su manta ba, Allah maɗaukin sarki ya sa annabi ya ta kira, ya ta faɗakarwa, ya jajjawo hankalin al'umma a kan su yadda su yi saranda ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alherin haka zai tattaro ya koma masu ne. To amma al'umman farko da aka aiko masu da saƙon, sai ya zama ba su marabci saƙon yadda ya kamata ba. Shine Allah madaukin sarki ya ce ma annabi ya sanar da su, kowa ya yi ta kanshi, mu ma ta kanmu muke. Amma ana kwana ana tashi, to jiki magayi. Za ku san wanda zai ji jiki a lokacin da ake kicibiyar da Allah, a san da zaunanniyar azaba za ta lulluɓe mai kunnen ƙashi. Allah maɗaukin sarki ya ƙara cewa lalle mun saukar da wannan littafi da gaskiya, wanda ya so ya shiryu wannan don kanshi, wanda ya so ya ɓata wannan don kanshi. Kai da muka aiko ka, ba mu aiko ka zama wakilin kowa ba. Mun gano wannan da kyau ko? Ba za ka zama wakili mai tarsasa wani wai lallai sai ya bi saƙon da ka zo da shi bala. Kai dai kawai ka isar da saƙon. Lasta alaihim bi musaitir. Ba wanda za ka zo ka riƙe shi ka ce lallai naka mai wa'azi ne. Innama anta mundirun wa likulli qaumin hat. Kai mai wa'azi ne. A cikin kowace al'umma Allah maɗaukin sarki ya zaɓi waɗanda su ne shiryayyu. A gidan kuma idan kai wa'azin, in Allah maɗaukin sarki ya so ya ga dama, ba kowa ne zai karɓa ya shirye ba. An zazzaɓi wanda su ne Allah zai girmama da an san shiryansu zama su ne za su amfana da ita. Mun gano wannan da kyau ko? Amma abin da ciwo, ka zo da alheri ka faɗa ma al'umma, wasu iri da mu zo su bijiri. Shi yasa Allah ya ce ma annabi, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Ka sa ma kanka damuwa, ka nemi hallaka kanka da wata cuta don kaɗai takaicin ba su yi imani da abin da aka saukar maka ba. Rabu da su, akwai ranar ƙin dillanci. To ranar ƙin dillancin ne da ake ta sanar da al'umma tana tafe, to ba a san taimamaye mu. Kuma ana kwana ana tashi za a iske ma iyaka.
To ita wannan iyakan, Allah maɗaukin sarki yana ta maimaita ma ɗan adam ita, wani lokaci da daddare, wani lokaci da safiya, wani da hantsi, wani da garji, wani ma har da yamma, wani kuma duk ya haɗa. To ita ce idan iyakan ta iso, to ɗan adam ya gama shiga cikin matsala. Allah ya kiyaye. Wallahi mai ƙwatan shi a hannun mai duka, ni kan ban san shi ba. Shi yasa cikin wannan aya ta 42, aya mai ɗaga hankali ga duk mutumin da ya fahimci saƙon da suka zo kafin ita, to zai yi la'asar, ya saranda, ya dawo cikin hayyacin shi. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Shi ne yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها، فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah maɗaukin sarki ce, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah maɗaukin sarki shine wanda yake ɗaukar ran bayi, rai idan ta cimma iyaka da aka tsara mata, aka ce yau ba za ka wuce awa kaza, minti kaza da sekon kaza ba za ka tafi. To Allah maɗaukin sarki ne yake ɗaukar ranka. Za mu ji Allah ne da kanshi yake ɗaukar ran, ko ko malakul mauti da aka wakilta shi yake ɗaukar ran. Kamar yadda ya ce, ƙul ya tawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Mun gani? To, almuhim, Allah madaukin sarki shi ke ɗaukar ran bawa. Kuma duk wanda ya san me yake yi, ya taɓa ganin wani daidai da shi a shekaru, ko ƙasa da shi, ko sama da shi da ya mutun nan. Ko mutuwan nan ana ta yinta. Kuma kai an faɗa maka, in ka bi ga abin da zai biyo baya, in ka bijiri akwai ma abin da zai biyo baya. Misali, lokacin da ake godo da mutane a kan su karatun addini da na zamani, sai su ƙi. Ko wani yana yin karatun amma sai ya sa wasa, ya ƙi mai da hankali. Abin da ake gudu shine abin da zai faru a gaba, a samu wata dama ta zo, wanda bai yi ba ya shiga takaici da damuwa da dana sanin da ya yi, da yanzu da su ake damawa. Wanda ya yi bai mai da hankali ba wajen gwaji, a kau da shi domin za a ce bai iya ba. To abin da ake gudun ma ɗan adam har kullum a nan shine, an ce ka bi Allah sai ka ƙi. To wannan rana ake gudu. Wanda ya bi Allah da wasanni, to babu ma asararre irin shi. Shi bai bi Allah yadda Allah yake so ba, ya tafi yana rawan ƙafa. To shi ma wannan rana ake ji matsoro. Ana ɗaukar ranka, lissafi ya ƙwace maka. Ya kamata ka san wannan. Daga lokacin da kai arba da mala'iku Sun sauko. Domin wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an je makabarta da shi, sai ne muri ya zauna, sahabbai suka kewaye shi a sanda masu aikin haƙin kabari suna kan aiki. Akwai 'yan sanda a hannun shi, yana ɗan caccaka ta a ƙasa haka. Sai ce, idan lokacin ɗaukar ran mumini ya yi, ma'ana an cimma iyakan barin shi duniyan nan, to wasu mala'iku ne suke sakkowa a ƙarƙashin jagorancin malakul mauti. Wani mala'ika ne na musamman da Allah Maɗaukakin Sarki ya girke shi domin ɗaukar ran bayi. Waɗannan mala'iku za su zo da kyakkyawar fuska cikin murmushi, fuska mai cike da annuri, sanye da wasu fararen kaya masu ban sha'awa. Za su taho da wani ƙyalle daga gidan aljanna mai cike da ƙanshin miski irin na aljanna. Sakkowansu zai sa gaba ɗaya sasanni ya ɗime da ƙanshi. Duk wata halitta ta Allah tana jin wannan ƙanshi, amma banda mutum da aljan. Za su zo su zauna a gaban wannan mutum da ajalin shi ya riga ya kai iyaka, iya ganin idon shi, shi yana ganin su, amma masu jinya da 'yan dubiya ba sa ganin su. Kuma ko da a ce za a sa ka inji ne ƙasa da saƙon ɗaya a niƙe ka a watsar da kai, ga wannan process na ɗaukar rai haka za a bi shi. Ba komi aka watsa ba illa wannan gangan jikin. Amma bin ƙa'idan ɗaukar rai, ka ji wani ya ce shi yana son ya mutu da sauƙi ne a sa bindiga ɗirke shi, wasa kake, sai ka bi wannan ƙa'idan. Bayan sun ƙare zama da daidaitawa, sai mala'ikan mutuwa ya iso, ya zo ya zauna daidai kan shi, sai ce, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan natsatsiyar rai wanda kika bi Allah, rai wacce kika yi ma Allah biyayya, rai wacce kika nisanci saɓon Allah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ki fito za ki koma zuwa ga Ubangijinki kina yardajjiya wacce aka yarje ma. Sauran mala'ikun suna ƙara lallashinka, suna cewa nahanu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, mu ne muka shaidi aikinka, mu ne muka zauna da kai, mun san kai na Allah ne, kuma a lahira ma da mu za ka zauna, ka kwantar da hankalinka, ka natsu. Ana wannan, mala'ika yana ta tsoron a hankali a natse, ran zai fito kamar yadda ake dilalo ruwa daga cikin gora. Yanzu ka zuba ruwa a gora ka dilalo shi ƙasa, akwai wahalar fitowa? Haka ran za ta fito sulub. Amma da za a auna maka wahala da zafin ɗaukar ran mumini, a sai ka sha mamaki. Wai fa wannan mumini ne, ya bi Allah, mala'iku na yaban shi. Amma wasu malamai suka ce ran mumini da za a cire cikin sauƙi, zafin cire ran to daidai yake daga samu wani yini wanda ake ƙwalla rana a sahara, ka je da akuya kan falalan dutse baƙin irin, a cikin launuka wanda ya fi ɗaukan zafi ba kaman baƙi. Ka je ka zauna ka feɗa wannan akuyan a wannan yanayi mafi tsananin zafi a kan baƙin dutse da ranta.
Sannan sai ka nemo barkonu ka mulke jikinta da shi, ka batta akan wannan dutsen a kwanci. Wani irin zafi ne wannan dabba za ta sha? Ka ƙiyasta. Za ta bugu ko? Na'am. To shi ne ƙarancin kwatancen da za a iya maka ka fahimta na matsanancin zafin fitar ran mumini. To ina ga wanda yake kafiri, mushiriki, ɗan bida'a, azzalimi, macuci, ɗan son zuciya, fasiki. Malakul mauti na ɗauko ran waɗannan mala'iku ba za su bar wannan rai a hannun shi ƙiftawan ido ba face sun ansa sun sa a wannan hankici sun naɗe sai su sama. Shi ne ran zai riƙa bin su, ido na bin su, ido na bin ran. Shi ne za ga mutum ya mutu ya bubbuɗe ido, ran yake bi. To akwai wasu alamu da ake gani na kyakkyawan cikawa, cikawa bayan aikata wani aiki na alheri, cikawa da kalmar shahada, cikawa da gumin goshi. Annabi ya ce almu'min ya mutu bi araqil jabin, mumini yana mutuwa ne da zufa a goshin shi. Za a tafi da ran ana isa rufin sama ta ɗaya, duk mala'ikun da ke gadin ƙofofin aljanna, ƙofofin sammai, za su yi ta kira suna roƙo, da Allah a biyo da wannan mutumin kirki ta nan, da Allah a biyo mana da shi ta nan, ai mutuminmu ne, ai ta roƙo. Su zaɓi ƙofan da ta yi masu kawai su shiga, ba za su zame da shi ko ina ba sai wurin Allah. Za a kai ma Allah ran, ko kuma nan kuna ta sanar da wane ya mutu, ana ta kintsi-kintsi, masu haƙi sun je haƙi da sauransu. Idan wannan rai na wanda Allah maɗaukin sarki ya yi ma arzikin mutuwa ne a fagen fama, ya rasu a filin jihadi, to sai a ɗauko ɗaya daga cikin tsuntsayen aljanna, shi ma tsuntsun ya samu daraja, za a yi upgrading ɗin matsayin shi kenan. Sai a buɗe koton shi, sai a sa wannan ran, sai a rufe, sai a sake shi ya koma aljanna yana kiwo. In yamma ta yi sai ya dawo ya kwana a jikin fitillan da ke ɗamfara da al'arshin Allah. Mun gano wannan da kyau? Kullum haka zai rayu. Ba za a dawo da ran shahidul ma'araka a cikin ran shi ba, shi an wuce wannan chapter kenan. Allah zai tsare gangan jikin shi, ba abin da zai faru da shi, ran yana sama. In kuma ran wanda Allah ya ma arzikin mutuwa ne a ɗaya daga cikin mutuwa na shahada, ma'ana wanda ya samu darajar shahada amma ba shahidul ma'araka ba, wanda ya mutu daren juma'a ko yinin juma'a, wanda ya mutu bayan aikata wani aiki na alkhairi, sallah ne, wa'azi ne, ziyara ne, sauransu, wacce ta mutu tana naƙuda, da wanda ciwon ciki ya kashe, da wanda tuberculosis ya kashe, da mutumin da gini ya faɗo mai ko gobara ko ya mutu a ruwa, da sauran nau'in mutuwa na shahada da annabi ya lissafu, da su kuma za a kai ran ne wata fadama a kofan aljanna a dasaran ni'iman aljanna yana zuwa masu, su ma ba za a dawo da ran gidan duniya ba. Shi sa ba za a masu tambaya ba, ba za a tada su a kabarinsu ba, suna can suna shan ni'ima kawai. In ko ba ɗaya daga cikin waɗannan mutuwa ne Allah maɗaukin sarki maka arzikin cikawa da shi ba, to shine za a dawo da ran. A daidai lokacin masu aikin binniya sun gama sa mutum a kabari tsaf, ana addu'a kuma an dawo da ran nashi, domin zai ansa tambayoyin mala'iku. In mumini ne tsaf zai ansa, Sai mala'ikun su ce, ka ga makomanka da baka ansa tambayan nan ba. Kawai sai a buɗe mai screen ɗin kabari, kawai sai ya hango jahannama tana turnuki, ya tsalle ya koma gefe, a ce a kwantar da hankalinka, ai kayi nasarar ansa tambaya. Sai a ce to kalli nan, ga makomanka nan. Sai ce da Allah ku banni in je. Sai a ce lokaci bai yi ba. To ku bari in je in faɗa ma 'yan gidanmu. A ce kwanta mutumin kirki ka huta, ai duk wanda ya tsallako katangan barzahu to ba shi ba koma kuma. To wannan mumini kenan. Idan wani ya rasu a bayan shi, 'yan uwan shi ne, 'yan unguwansu ne, wanda ya san su ne, in shi ma ya irin wannan mutuwa ya dace, to yana zuwa ransa za su haɗa a barzahu, kuma zai mai tambayan wani hali ake ciki bayan rasuwan shi. Abin farko da zai tambaye shi, ‘ya'yana, matata ta yi aure, wa ya aure ta, wane ɗana yana bin Allah ko yana ɗan iskanci da yan ɗauke-ɗauke da shaye-shaye da rashin mutunci da na bar shi. Duk abin da kake ciki na bi da biyayyen Allah ko bijire mai, ubanka yana kabari da uwarka ana kai masu rahoto suna sani, ko da suna mutanen kirki ko ba sa nan. Inda suke samun labarin duniya kenan kaɗai ta hanyar waɗanda suka mutu. Su ma idan mutanen kirki ne sun haɗu. Idan ya tambayi ina ne, sai wanda ya mutu yanzu ya ci a bai zo nan ba. Sai ci ai ba mu gan shi ba. Sai ci ai ya riga ni mutuwa da wata kaza ko shekara kaza. Sai su ce zuhiba bihi ila ummihil hawiya, an tafi da shi zuwa ga uwar shi hawiya, yana can wuta.
إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب، فكن راضيا ترضي الإله بأمره، فدرب الرضا نور ونبت الرضا ذهب.
A barzahu mutanen kirki da mutanen banza ba sa haɗuwa. Inda za a haɗu shine sai an isa ƙiyama.
وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
Ita barzahu ka bar duniya ba ka isa lahira ba, ita reception ne ta ina? Ta lahira.
وكن.
Kaman cikin mahaifa reception ne na ina? Na duniya. Mun gano wannan da kyau ko? Ka bar alimu zarra baka iso duniya ba, sai ka yada zango a mahaifa. Ka gama rayuwan da aka ɗiba ma a duniya, ka kama hanyar tafiya lahira, sai ka yada zango a barzahu. Alamun abin da za ka tarar a lahira su ne za ka tadda a cikin barzahu. In kai na ƙwarai ne, kai ta shan ni'ima. In kai kishiyan haka ne, kai ta cin bugu ba ƙaƙƙautawa. Mun gano wannan? Annabi ya ce kafiri ko munafiki idan aka zo ɗaukar ransu, wasu mala'iku ne za su zo da mummunan kama, baƙaƙe sidik da baƙaƙen kaya. Za su je gidan wuta su ɗauko wani buhun algarara na karara, za su taho. Zai gansu iya ganin shi, babu wanda zai iya ganin su in ba shi ba. Malakul mauti zai zo zai zauna a daidai kan shi, su kuma zauna a gaban shi pololo. Ya ce, ya ke wannan muguwar rai, mara mutunci, mara biyayya, mara kaza, mara kaza, ya firgita da zantuttuka zafafa. Su kuma waɗancan mala'iku suna mai dundu, suna mai ɓarin makauniya, ya na wujuhahum wa adbarahum, haka suna bugun fuska, waɗannan suna bugun baya, haka za su yi ta mai surfan duka. Ran sai ta fantsama ta ɓace a cikin jiki. Haka malakul mauti zai biye na tatso ta.
Ana jani'in jaka kamar roba. Annabi ya kwatanta masu habbai, ya ce kun san yadda ake cizgo tushiya, kamar ka ce tafasa ko yawan rai ko tushen dawa ko gero ko masara a jikin kuyya jiƙaƙƙe, kuyyan da aka yi ruwa sai kana son ka cizgo, ba za ka ji kana ja jijiyoyin suna kat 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 suna kakkatsewa ba, amma kuma ƙasa za ta iya riƙewa, ba za ta iya hana cizgowa ba, ba zai yiwu ba. Haka za a ta cizgo ranka. In kai kafiri ne ko mushiriki, munafiki ne ko fasiki, azzalimi ne ko ɗan son zuciya ko ma wani irin ɗan iska ne kai. Yasa kullum ana wa'azin nan da annabi ya ta yi, ku bari, a bari fa, a bari fa, abu Allah fa, abu Allah fa. Ɗan adam sai ga shi kawai na takura mashi ne, a bar shi ai daga duniya kawai sai Kaduna, in bai iskanci yau ba sai ya tsufa zai yi. Kana lalata aljannan ka ne baka sani ba. Sanda ka tsinci kanka a wannan hali da za a ga mala'iku da waɗannan siffa, ina abokan yin iskancin naka? Mun gano wannan da kyau kuwa. Ma nara ma'akum shufa'akum allazina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum. An shiga tsakaninku da su. Ina waɗanda kuka haɗa Allah da su? Ina waɗanda kuke cewa su isassu ne? Ina abokan shashancinku? Allah ce ba mu gansu ba. Haka za a fisgoran. Waye san wahalan da yake sha na matsa da duka na mala'iku? Ko wanda ya fi ga ƙarfi ne yana haɗa maka gula ta baya, wannan kuma yana maka ɓarin makauniya a fuska, ya haɗa maka jini da majina, kana ganin walwalin waliyan walƙiya a lokacin da ake ma ɓarin makauniyan can. Kai ka san ka wahala, ballantana bugun mala'iku. Ran na fitowa sai duniya ta cika da wani irin ɗoyi. Kowace halitta na ji amma banda mutum da aljan. Mala'iku suna, malakul mautu na ciro ran, mala'ikun za su ansha ran, ko ƙiftawan ido ba za su bari a hannun shi ba, sai su saka ran a wannan buhun algarara na kararan jahannama. To ko ba karara ba jahannama, buhun algarara abu ne mai daɗi. Haka za su ɗauki ransu sama, suna dab da ƙofan sama. Duk mala'ikun da ke tsaron ƙofofin sama sai su ja ƙofansu su rufe gam, ce ba wanda zai ɓullo masu da ɗan iska ta nan. Su rasa ƙofan da za su shiga. Sai Allah maɗaukin sarki ce kuma yi da shi, kuma yi da shi. Kaga ba za su yi wahala biyu ba, da su sun riga sun isa za su koma gida. Tun daga sama za su yi wulwulan waliyo da ranka. Lokacin an riga an gama kintsa ka shiga kabari, a lokacin ran zai faɗo gangan jikinka tim. A lokacin wasu mala'iku guda biyu za su buɗo ƙofan kabarin ka kawai su shigo, sai su zaunar da kai. Baƙaƙe masu mummunan fuska suna ma tsawa, suna zare ma ido, suna cewa man rabbuka. Munafiki, kafiri, azzalimi, macuci, fasiki, mara mutunci sai tsandara ihu ya ce bai sani ba. Wa ma dinuka, wa ma amaluka, wa ma za ta kula fi hadha ar-rajul allazi bu'isa fikum. Duk bai sani ba. Sai su ce mashi ma da reta wa ma taleta. Kun ji har a cikin kabari sai falalan neman ilimi ya bayyana. Da baka sani ba, me hana ka zuwa makaranta ka koya? Shi yasa duk ɗan da iyayen shi ba su taimake shi wajen ya je makaranta ba, bai dacen iyaye ba. Allah bai dace ba. Ku yi haƙuri. Akwai abubuwan da malamai da yawa ba sa son su riƙa gaya muku don kar ku ji haushinsu. Ni kuma na riga na yanke shawara yanzu, Duk abin da take gaskiya ne zan gaya maka, ko me zai faru ya faru. Don dalili za a ga mutane suna shiga cikin matsala. Kawai kana son ka samu followers, kawai sai ka ƙi gaya masu gaskiya wajen amara maka baya, ka samu mutane wasu shiga gaban ka kana wa'azi. Annabi ce mana yi mutum ɗaya ya shirya ta dalilinka ya fa tara maka jajayen raƙuma. Me amfanin wannan? Ka je lahira Allah ya tuhume ka cewa ka wakilci kanka ba shi ka wakilta ba. Me za a gaya ma Allah? Ka san gaskiya, mutane na cikin ruɗani, ka ƙi gaya masu wajen kawai ka su jawo shinka. Aka jawo shin annabawan Allah, wasu aka kashe su, wasu aka kore su a gari. Eh, an adam ɗin ne kake burgiya, yau gama burge shi, an jima zai canza sheka. Mutum ai mutum sai dai Allah. Magana ita ce, iyaye ku sa yaranku a makaranta ta addini da ta zamani, ku sa su a makarantar hadda, kuma ku ji tsoron Allah ku biya musu kuɗin makaranta. Kar ku bar yaranku suna karatu na haram, kar ku bari ku ƙi biyan masu kuɗin makaranta. An kai wani ne sai ku cire su a nan ku kai su can ku masu wayo. Ba za su yi albarka ba, ba za su samu daraja ba, ba za ku gane kun kashe 'ya'yanku ba sai nan gaba. Kuma wallahi sai kun biya masu haƙƙi haƙƙinsu ko ba a nan. Ku daina wannan abu, kuma ku sa ido sai karatun da gaske domin su ci riba. Ko ba za a ci riban karatu a ko'ina ba, sai dan ka ansa wannan tambayar baka shiga da na sani da wanda Allah zai goranta ma madareta wa mata laita ba. Bai kamata wannan abin ya faru ba. To shine a lokacin sai a buɗe mai screen na gidan kabari, sai hango ni'ima aljanna, ya zabara zai sheƙa ya je, sai ce kan gana ga mutane kan su hantare shi, shi kayansa tambaya ne kawai ka zauna. Sai a buɗe mai wani windo kawai sai ya hango su kunamun jahannama da macizai, ya hango su wala kera da gorori. A ce to ka ga makomanka can. Ya zuba wala kera ba ko 'yan banga ka ga da gora ka ɗaga labula ci shigo. Kai ka san samu matsala. Balantana siffofin mala'ikun da ke casa makan gari su ne summun bukumun umyun, ba su ji ba su magana, kuma makafi ne duɗin. In ka ji gora kai ihu ba sa ji, kuma su duka suke ba ƙaƙautawa don ba su magana da kai, sannan ba sa ganin ka, ballantana su ga ka bugu a ce a tausaya maka. Su aikin Allah kawai suke yi, cin da kai ya sa ka kaƙi, su an sa su suna yi. Allah ka za su ta bugunka duka ɗaya sai ka nutse cikin ƙasa, a umarci ƙasa ta fito da kai ta matse ka, su ƙara dasa maka guduma, ka ƙara faɗa. Mai amfanin baɗi bare? Ka yi rashin mutunci a duniya, ka ci duka a kabari. Jama'a kuna fahimtar wannan? Haka manzon Allah ya faɗa, ya gaya masu habbai. Tsoro na shine kakkaƙi bin waɗannan abubuwan da aka faɗa, kai ta shigantakanka kawai kwatsam sai a waye gari ashe mutuwan ma an jima ce. Yanzu a nan wasan sanda zai mutu? Wallahi ban san nawa ba. Kuma wallahi duk wanda ya san wai rana kaza zai mutu a wuri kaza, wallahi in ya san sai a wannan wurin zai mutu, wallahi ba zai je ba, wallahi ba zai je ba. Shi yasa masu iya magana suke cewa in ka ganna lahira kai na aka yi, ba zai je ba fa. Wallahi ko ni aka kira ni ba za na. Me yasa dan adam ke kin mutuwa? Wallahi dan bai san abin da ya ba. Mawaƙi ce dan yar gaskiyar mu kaɗan ci. Kowa na tsoro. In gaji mutum ya ce aje bai santa ba ne. Wani sahabi da ya ce manzo Allah wai za tashin kiyama, kaga shi ba ma mutuwa yake magana ba, kawai ya tsallaka can. Annabi ce to fa me ka tanada? In ka ji mutum na cewa shi za a fara biyan adashin gaggata zai je haji, ya kamata a tambaye shi nawa ka tara koko. To lahira jama'a akwai matsala.
Amma abu ne mai sauƙi in ka ba abin da makaranta maka cin ayoyin nan, ka bi Allah kawai. Mun gane wannan. Amma mutuwa ko to nan asirinta ya ɓaci wallahi. Kowa ya natsu, Allah, kowa ya sake tunani. Ka tuba tun yanzu ka kama Allah kafin ka zo lokacin da ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, sai ce wallati lam tamut, da ma wacce ba mutuwan ta yi ba, fi manamiha, a lokacin baccinta. Duk wanda ya kwanta bacci an ɗauke ran ne na wucin gadi. Mun gano wannan? Wannan ran naka to an ɗauke shi, sai aka baka da numfashi wakilar rai. Za mu zo mu ji abin da malamai suka faɗi akan waɗannan duka. To ran akwai wanda ake ɗaukan shi a tafi da shi cikin sama. Shine sai ga kana mafarkin wasu mutanen kirki, salihan bayi, kana mafarkin annabi da sahabbai. Ran naka, kirkinka, tsarkinka da darajanka ya kai ne a kai ka wajen irin waɗannan mutanen ka hira da su. Wani kuma ran nashi bai kai wannan wurin ba, yana nan sararin duniyan nan, zai riƙa mafarkin waɗanda ya sani har ma su yi magana. Shi ne talaqqal arwah, za su riƙa haɗuwa. Wani mafarkin gaskiya ne, wani mafarkin adghasu a halamin ne, wani kuma gaskiyan ya cuɗe da adghasu a halam. To sai an samu masanin sunna ƙwararre a fassarar mafarki da sanin ɗabi'un mutane, to shine kaɗai zai iya fassara me ake nufi da mafarkin da kai. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Ar-Ruh da wasu malamai sun kakkawo labaran mafarka-mafarkai iri-iri, wasu sun inganta, wasu ba su inganta ba. Mun gane? Za ka yi mafarki irin wannan, ka ga wani da ka sani, mahaifi ko mahaifiya ko kaza, su faɗi magana a mafarkin, kuma a zo ƙiri da muzu ka tabbatar ka ga abin da suka faɗa. Gano wannan? Akwai wanda ya mafarki da maƙocin shi. Maƙocin ya gaya mai cewa akwai kuɗin wani da yake bi na, akwai nawa a ciki, na buɗe soro, ma'ana kasan da aka yi gini a ƙasar Hausa ana sa asabari ko shine kamar silin ko POP irin na da. To in ka je zauren gidana ɓangare kaza daga arewa, kana sa sanda za ka ga ya wuce, ba ƙasa a sama. To ka hau, kuɗin na ciki, a ba shi kuɗin shi, sauran araba mai 'ya'yana. Da ya tashi kawai sai ce haine mafarki ne ya watsar. Ya ƙara mafarkin, ya ƙara mafarkin. Ƙarshe ce kai ba ka jin magana ko? Yana zuwa ya je kira liman da mai unguwa da 'yan dattawan unguwa da 'ya'yan mamacin. Aka je aka yi abin da ya ce, kuma aka ga kuɗin. Aka kira wanda yake bin shi bashin da ba wanda ya san yana bin akwai alakan bashi, kuma ya tabbatar da alakan bashin. To yanzu wannan ta ya za ka iya musu waɗannan abubuwa? Ran ne suka haɗu. Akwai wanda kuma ran shi mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne, bai da mutunci, bai da kirki kwata-kwata. Ya kwanta bacci sai dai ya ganin su ban mali ana ta duduma, ana ta tada hayaƙi, e ta ganin matsiyatan bayan Allah, macuta, 'yan sara suka, 'yan daba, ana ta yanke-yanke malam.
An je farauta, karen wani ya biyo shi da gudu, ya sha da ƙyar, ya tashi yana ta haki, bala'i iri-iri zai ta gani, har ya zo yana jin tsoron ya kwanta bacci don ya san abin ranka ba ran mutumin mutanen kirki ba ne. Saboda haka kana kwanciya bacci sai a ɗauki ran sai a kai shi wajen 'yan uwansu. Akwai wanda kuma in ya kwanta bacci sai a danna zuciya, ko mafarkin ma ba zai yi ba. Sai ka ji wani ya ce ai ni ba na mafarki. Ok, kai la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, ba ka can ba ka to je mage kenan ai. Kun fahimci wannan da kyau ko? Musamman wanda yake kwanciya ɓangaren hagu, to kana danna zuciyan ne. Akwai kuma wanda Allah ne ke danne maka da kanshi so da matsalanka. Duk mutumin da aka ɗabbaka duki zuciyar nashi da Allah ke cewa an yi hataminta, to duk wani abin kirki da alheri ba zai gani ba. Mun fahimci wannan da kyau ku? To za mu tattauna in lokaci ya bayu dangane da haɗuwar rayukan bayi. Haɗuwar rayukan bayi. Wani ya ba da labari akwai wani ma'aikacin gidan waya a ƙasar Saudiya. Yana da maƙoci, maƙocin nashi ya rasu, ya bar matan shi da 'ya'ya ƙanana marayu. Shi wannan ma'aikaci sai ya riƙa raba albashin shi duk wata biyu. In wata ya sai ya raba albashin biyu, ma iyalan shi cefane, kuma sai ya cefane ma gidan wancan makocin nashi. To sai zama wannan cefanen da yake rabawa biyu bai isan gidan shi kuma bai isan wancan gidan. Idan ya dawo aiki yana da mota sai je yana kabu-kabu da ita. Da yamma abin da ya tattara ya samu to sai ya raba biyu, ya kai rabi gidan shi, rabi kuma gidan makocin shi. Rannan sai wani bawan Allah sai ya mafarki ya ga annabi. Duk wata siffa da sura na annabi ya gani. Ka san ka ce ka yi mafarki ka ga annabi, za ka je wajen malaman hadisi ne ka gaya musu, domin su ne suka san shama'ilul muhammadiyya. Annabin ne, in annabin ne kai mafarki ga gani da siffofi da ayyuka da ɗabi'u, in shi ne to shi ka gani fa, kwashiwa shi ka gani, domin shaɗan bai ɗaukan siffan manzon Allah. Zai iya zuwa da wata siffa ya maka ƙarya ya ce shi ne, amma ya ɗauko siffan annabi ya kama da shi, wannan ƙaryan shaɗan ta sha ƙarya. In kai mafarki ka ga annabi, in kuma kai ka san siffofi da ɗabi'u da komi na annabi, shi ɗin ka gani. Amma sai a tsaya a lura kuma me ya baka kuma me ya ce maka. Da in ya gaya maka abin da ya karantar ya zama saɓanin wanda ya karantar yana raye ne, a to wannan kuma za a yi bincike a tantance. Kuna fahimtar wannan? To an daɗe duk sai in yi mafarkin sai ya watsar, duk in yi mafarkin sai ya watsar. Ran nan dai ya je ya bincike adireshin gidan wannan mutumi, ya tambaye shi, kai ne wane? E, ga mafarkin da na yi, an ce maka bishara kai ɗan aljanna ne. Ya ce kaza, ya ce haka, kaza, ya ce haka, kaza, ya ce haka. Kaga na farko ciyar da marayu, annabi ya ce ana wa kafil yatim fil janna a hatai. Kaga wannan abin da ya mafarki a can bai saba ma abin da annabi ya kantar ido biyu ba. Sannan ga kula da haƙƙin wa, haƙƙin maƙotaka, ga ciyar da miskini marayu. Sai me annabi ya ce a sa'i alal armila, wanda yake kai da komowa a rayuwan shi kula da matan da suka rasa mazajensu ko saki ko mutuwa. Mai annabi ya ce za a mashi? Kamar mujahidi ne. Shi ko mujahidi makoman shi aljanna ne.
Kaga wannan ma bai saba ma abin da annabi ya karantar ido biyu ba. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Amma mutum ya zo ya ce ya yi mafarki ya ga annabi ko ya ga wani an ba shi abin da ya saba ma abin da ke cin Qur'an da suna, wannan wasan yara ne. To irin wannan bayanan aka yi, wani shi ma sai a sai ya yafa. Annabi ya ce duk wanda ya mafarki, duk wanda ya ba da labarin ya yi mafarki alhali ba abin da ya gani, to ran tashin alkiyama za a yi mashi azaba. Mana ƙarya mafarki kenan. Kaji kowa na ba labarin mafarki, ce haba ni ma ina yi mafarkin kaza, tab, kuma ƙarya kake yi. To za a kallafa maka ƙulla shinkafa ƙwaya biyu ranar lahira. In baka ƙulla buta kana yi kana misin mala'iku na ɗirka maka guduma. Yasa baka yi mafarki ba kawai baka yi ba. Akwai waɗanda Allah ya masu baiwan iya fassarar mafarki, akwai wanda kuma Allah bai masu ba. Yasa Allah ya ba mu labarin Annabi Yusuf yana daga cikin wanda Allah ya ma baiwan fassarar mafarki. Kuma ku bar kawai an rubuta littafi wai kawai mutane zo su ce wanda ya mafarkin kaza kaza ne, wanda ya mafarkin kaza. Dama haka ake fassarar mafarki. Sai wanda yake da ƙwarewa da gogewa a aƙida, sai wanda ya san ilimin nafs, psychology na mutane, sannan sai wanda ya san me Alƙur'ani da sunna, sannan da safa ake fassarar mafarki, kuma sai wanda ka san shi ya san ka, shi za ka yi mafassara. Domin an zo an sami Ibn Sirina a majalisi yana karantarwa, wani ya ce ya yi mafarki ya ga ana kiran sallah, ya ce muna taya kamar na bana za ka sauke farali, hajji za ka. Ba tashi ba wani ya shigo ya ce ya yi mafarki ya ga ana kiran sallah, ya ce muna maka jaje za ka yi sata a yanke hannunka. Kaga duk mafarki me suka yi? Kiran sallah. Aka ci alga ta malam ya haka, ya ce ai wancan mutumin kirki ne. Sai na fassara mashi wa azanun minan na wa azanun
fil hajj.
Hajji zai ci. Shi kuma wancan muka fassara mashi wa azana mu'azzinun ayyata la'iru innakum, shikenan kawai, shikenan barawo ne. Kaga dukkanin sa mafarki suka yi. To kar ka sake ba kai mafarki ba ka zo ka ce ka yi. Kuma kar ka ba da labarin mafarkinka ga kowa sai wanda ka san zai iya fassara maka. Fassara mafarki yana da ƙa'idoji, yana da matakai. Mun karanta wani littafi mai suna Alƙawlin Nade fi Ra'an Nabi. To akwai ƙa'idoji da tsare-tsare na fassarar mafarki, na ma faɗin mafarkin tukuna. In ba ka ba karkar sake ka yi. Akwai mafarki wanda yake da ma'ana, akwai wanda kawai bai da ma'ana. Akwai adduga su a halamin hayaniya ne. Ka je taɗi gidan budurwanka ta ƙi fitowa, sai ka zo ka kwanta bacci, sai ka ga ana ta bikinta, wani sanata ya aure ta. Ba wannan shirme ne kawai, damuwan ta ƙi fitowa ne sai suranta a cikin zuciyanka cewa yanzu haka wani ne ya zo ya kasa ka. Ka ci gaba da ƙwazo, ka ci gaba da lallashi, kuma ka dage ka nemi kuɗi. Mun fahimci wannan da kyau ku? So da 'yan matan da su ne ake zuwa wajen matsafan da suke ba da ƙifil a sa masu a yaudar. Kasa akwai ƙifil ku? Malamar ka san ƙifil? Matsala ba kai malam, kai fa ba bahaushe ba ne. Ba gobiri bahaushe ne? Na'am.
Yanzu suna daga cikin Hausa na farko.
Ba gobirin? To shi kenan, cin da kayi runtu, bari mu baka da shi. Ai runtu ne. Ka san kifil? Wannan yaro ne. Jamil, ka san kifil? Ma da kifa. Kifil aka tambaye ka. Aka san kifil? Mala Ahmad, ka san kifil? Muhammadu. Na kai ka san kifil kai da ka kalle shi? A da akwai bokaye da suke ba da kwalli ne, wa'in ka sa kana hada ido da budurwa ko zai ko ta ruɗe.
Son ka take yi. Wannan tsafi ne. Ko kuma ka je a baka laya, a cikin layan za a rubuta wa alƙaitu alaika mahabbatan, wannan mimin din sai ta katuwa, sai a sa sunanka, minni, sai a sa sunanta. Shi wannan shi ma salo ne na tsafi, shi ma duk ƙarya ne. In an yaudari 'yan matan da da wancan abubuwan shirme ne. 'Yan matan yanzu ƙifil ɗinsu ka nemi me? Kuɗi kawai wala wala. Su kuɗin nan ko ba ka ba su, su dai riƙa jin motsin akwai. Ina fatan kuna fahimta. In dai suna jin motsin kuɗin akwai su, to amma dai ƙara ƙarfin armashin soyayyen to ka riƙa bayarwa, domin masu iya magana sun ce sadakin so kyauta. Duk wanda yake matsa hannun shi bi alheri bi kaza zai zama wawa. Ita mace an gina rayuwanta gaba ɗaya a karɓa ne, su 'yan unguwa ne, su karɓa suke yi. Kun gano wannan? To in kana son ka zauna lafiya to ya zama kana bayarwa. Amma duk da an ce an yi ittifaki bana babu Ramadan basket ko? Na ji ana ta yaɗawa social media an ce babu, kowa ya haƙuri ya je ma uwar shi Ramadan basket. In kuma ya mata to ya makanwan uwar shi, in ya mata ya mayan uwar shi, in ya yi makanwan uwar shi, in ya gama ya mayan uwar shi, in ya gama ya matan shi. Bana dai kawai yan mata da zaura a yi me? Wa haka aka ce? Ni fa ina faɗin abin ba fa ni na faɗa ba, don kar a yi ƙudundumo man. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To shine ce wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-maut. Wasu malamai sun fassara ayan Allah ya tawaffal anfusa hina mauta wallati lam tamut. Allah yana haɗa rayayye da matacce wuri ɗaya a bacci suna ganawa. Shine abin da na faɗa. Idan lokacin tashin baccin wannan yayi, fassarori uku nake son muku a nan ku gane, amma ba zai yiwu ba sai mun ƙarasa zuwa gobe. Idan lokacin tashin baccin wannan yayi, to wancan na macen zai ƙoƙarin biyo shi. Shine fayyim sukul lati qada alaiha al-maut, sai Allah ya riƙe wanda ya riga ya mutu, wa yursilul ukhra ila ajalin musamma, wannan ran sai a bar shi ya tashi, shi ma ana jiran shi zuwa lokacin da aka samu shi, shi ma ana kwana ana tashi ƙarshen alewa. Kun ji wannan? Ya ce inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkaru. A cikin wannan akwai ayoyi ba ga kowa ba sai ga mutane masu tunani. In ba ka da ƙwaƙwalwa, ba ka da nazari, ba ka da lissafi, to kai ba da kai ake yi ba, kai jira ake kawo ku zama tattakin al'umma. Wannan tafakkurin su ake yi ya zamanto a unguwanku, a gidanku kuna zama kuna nazarin makoma da abin da ya kamata a yi da halin da ake ciki da wanda ake hasashe a nan gaba. Kullum abin da muke gaya mutane kenan, ba a zauna ita zagin shugabanni, ba ruwanka da su da Allah, ba ruwanka da su, sun ɗauki alhakin ka, kakka ɗauki nasu, ka fita batunsu, kai da su addu'an Allah ya gyara maka su, Allah ya sa su maka adalci. Amma kai tsarin ya rayuwanku zai kasance. Ya kamata a gidanku ku zauna ku yi nazarin wai wahalar ruwan nan da ake yi, ya za a samar da ruwa a gidan nan ba tare da matsala ba. Kun taba zama a gidanku kun yi? Kun taba zama a unguwanku kun yi? Yanzu kayan masarufin nan da ya tsawwala, ya za mu samar da tsarin da zai kare mutuncin 'yan matanmu daga fadawa haɗarin fasikan samari? Kun taba zama a gidanku kun yi? Kun taba zama a unguwanku kun yi? Halin matsatsin rayuwar nan da rashin abin hannu da aka shiga yanzu, dattawanmu da ƙarfinsu ya ƙare, wani hali suke ciki da za mu yi amfani da daman da Allah ya ba mu tallafa musu? Kun taɓa wannan? Matan da aka mutu aka ba su da ƙananan yara, mace an sake ta ko miji ya mutu ya bata, ko da ita ɗaya ne, ta saba da a bata kuɗin sabulun wanka da na wanki, kuɗin kitso, Da takalminta in ya tsinke, da turare da kaza, yanzu wa ke bata? Kun taɓa tunanin a tsara yadda za a ɗauki ɗawainiyanta yadda rayuwanta ba zai ta gayyara ba? Mun gano wannan? Kun tunanin suwa ke bi bashi a cikinku? Suwa ake kaza? Me ke haifar da kaza? Me ke kawo kaza da kaza da kaza da kaza? Suna da yawa. Shine in kuna da tafakkuri sai ku fara a gida, a layinku, a unguwanku, sai ga al'umma ana iya mata tunanin yadda za ta fita. In ba ku da shi, ba ku da lissafi. Lokaci ya ƙure, za mu dawo da wannan ayan a gobe insha Allah, mu fitar da wasu tsare-tsare wanda ya kamata mai nazari ko mu ɗauki izina. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.